Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Kafin labaran namu ya ci gaba, idan yau ka fara ziyartar tashan tamu, ka danna mana subscribe, wato da ƙararrawan sanarwa, yadda da mun ɗaura bidiyon mu za ka gani. Domin hakan shi ne zai sanya mu samu ƙwarin gwiwan saka muku labarai da ɗumi-ɗuminsu kafin su huce. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa zancen AES na sabbin kuɗaɗe da suke ƙoƙarin ƙirƙirowa, lamarin ya sake sabon salo a yanzu, ya zama sabon lamari a yanzu a ƙasar, inda jama'a da dama 'yan gwagwarmaya na ƙasar suka fito suka ta furta albarkacin bakinsu dangane da abin da yake faruwa a ƙasar, cewa ko me ya sa hukumomin ƙasashen suka yi shiru dangane da wannan sababbin kuɗi da suka yi ƙoƙarin ƙirƙirowa? Domin kuwa a cewar 'yan gwagwarmayan, wannan na ɗaya daga cikin nasarori idan suka fitar da kuɗin nasu, domin kuwa fitar da kuɗinsu zai ba ƙungiyar nan ta ECOWAS wato ainihin ciwon kai, domin yanzu idan har suna amfani da kuɗaɗen ƙasashensu, zai iya yiwuwa ita wannan ƙungiya in ta fara sawo musu ainihin dokoki da wasu takunkumi ya iya yin tasiri a kansu. Amma sai dai idan suka yi ƙoƙari wajen fitar da kuɗi nasu da mu'amala da kuɗaɗe nasu wato a yankin na Sahel, zai kasance ya zama wata hanya mafi sauƙi wurin cinikayya tsakanin ƙasashen guda uku. Kamar yadda aka fara gani cewa kasuwanci tsakanin ƙasashen yana ƙara yin sauƙi, inda ainihin kayayyaki da ake shige da fice tsakaninsu ya zama abubuwa masu sauƙi. A dangane da wannan lamari ya sanya 'yan ƙasan 'yan gwagwarmaya suke kira ga ƙasar da ta yi ƙoƙari wajen fitar da sabbin kuɗaɗen nan da suka yi ƙoƙarin ƙirƙira, domin zai kawo ma ƙasashen ci gaba ta fannin tattalin arziki da kuma kyakkyawan mu'amala. Ƙarshen.